Honorable Mahmud Baballe Aftaka, sai mu ce barkanka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, na godiya.
Yawa, kai tsaye za mu je kan batun da muke so mu tattauna dangane da abin da ya shafi musamman ka kalli yadda siyasar Najeriya yanzu take yamutsawa. Kuma wani da na san da yawa masu kallon mu, ka san muna da masu kallon mu da yawa a yankin arewa maso gabas ta yankin nan naku.
Tabbas.
Ko jiya da muka yi program da Hajiya Fatima, akwai wata da ta aiko sako, na ce daga ina kike zaune a Hajiya magana, sai ta ce daga Maiduguri. Na ce to madalla.
Masha Allah.
Zan so ka kalli yadda siyasa ke tafiya.
Na'am.
Shekaru 2 sun ƙare, nan da watanni kana aka shiga sabon shekara za a fara magana yaƙin neman zaɓe.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya san kana ya san ka tsaya takara na majalisar wakilai ta ƙasa in ba sau ɗaya ba.
Haka.
Me ke ko in ce me bambanta siyasar arewa da kudu ne? Saboda wasu suna ganin har yanzu fa gashi an san ku da siyasa arewa, amma kuma kamar kuna wai kwaɓin laka, alaji wannan marigayi mai tamasa, kuna marking time.
Haka.
Me yasa a kudu za ka ga wani lokaci sukan haɗa kai su yi siyasa sosai, amma arewa akan samu matsala?
To, alhamdulillahi, da farko muna gode wa Allah da ya kamu zuwa ga program na da muke na yau.
Na'am.
Ita siyasa abu ne da ya kamata a yi ta domin al'umma.
Na'am. To.
Wato abu ne da yake da manufa, abu ne da yake da ƙa'ida, abu ne da yake da burin da ya kamata a ce an cin masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan manufa domin al'umma ko ga al'umma ake yi, da kuma buri da abubuwan da ake so a ga cewa an same su, duk domin ya koma ga al'umma ne.
Na'am.
To, a bambancin siyasanmu na kudu da arewa, ni a iya tunanina bai da yawa.
To.
Amma dai akwai bambanci.
Na'am.
A arewa, a tasowan da aka yi a baya, yadda siyasa ta zo da yadda aka haifar da ita da yadda aka yi ta a baya, za ka ga kusan a tarihin siyasar Najeriya kusan arewa ita ce abun koyi.
Na'am.
Domin idan ka lura zamanin ko su Tafawa Balewa da zamanin ko su Shagari a baya kenan, za ka ga kusan tafiyan idan ta kunno ko wutan gobaran siyasan idan ta taso, ƙarshen ta za ka ga 'yan arewa ake bi Domin su ne suke da haɗin kan da za su iya fitowa su yi tafiya ɗaya, su dunkule, su kuma su zo su ba su goyon baya.
Haka. don su kashe. Haka.
Da a ce sun fi mu haɗin kai a baya, da za su samu shugabanci.
To.
Amma rashin samun haɗin kai ga wurinmu, da tafiya ta yi tafiya aka ajiye wani al'amarin, sai zamana siyasan mu sai ta lalace, sai ta ɓaci, sai ta zamana ba mu manufa, sai ta zamana kowa burin kanshi yake yi ba al'umma ba. Misali, idan ka lura lokaci tun zamanin su Tafawa Balewa, arewa ke kan gaba a wurin shugabanci a siyasance da gwamnatance.
Na'am. Na'am.
Haka aka yi zamanin Shagari, haka aka yi har da sojoji suka zo suka karɓi mulkin 'yan arewa ne. Aka yi tafiya da aka zo siyasa, sai aka ɗauki mulki, sai aka mai da shi ga kudu.
Haka.
To tun da suka samu wannan daman su 'yan kudu, sai suke amfani da wannan daman, wannan haɗin kan da muke da shi a baya, sai suke bi a hankali, a hankali, a hankali, suna rusawa, suna lalatawa, suna sayan al'ummanmu domin su sai da mutanensu.
Dama zan ce to Honorable Mahmud, ina haɗin kan ina ya tafi?
To, haɗin kan yanzu misali, kaga lokacin da Babangida zai tafi, su suka zo da SDP, su suka zo da NRC. Aka yi wannan siyasan ta shuɗe. Suka sake kuma suka zo da PDP, suka zo da APP.
APP, haka.
Da aka zo da PDP, sai zama su da suke cikin gwamnatin sai suka yi amfani da 'yan arewan, manyan mu, shugabannin mu 'yan arewan, sai aka ɗauki mulkin, aka saye su 'yan arewan, aka ɗauki mulkin sai aka mai da shi kudu, sayan su aka yi.
Kar su zo su ce Honorable Mahmud, ina shaida cewa an saye su ne.
Siyan su, a'a. A'a, ai in an ce an sayi mutum a siyasa, wani sa'i kuɗi za a baka, wani sa'i ra'ayinka za a zo a yaƙe shi. Akwai misali abin da ake cewa, akwai abin da ake cewa misali a Larabci za ka iya cewa ghazwatul fikri. Za a fito ne a yaƙi tunaninku.
To.
Sai ku haƙura da manufofin ko a nuna muku bari mu ɗan miƙa musu su ɗanɗana. Idan suka ɗanɗana, to daga yawwa Misali kenan, ku yi haƙuri, in aka kafa gwamnati za a ba ku kaza, in aka yi gwamnati kafa gwamnati za a kaza.
Wani ma ƙila tallan muƙami aka yi masa. Za a yi Kaza da kaza.
Masu kaɗai daga cikin ma a ɗauki kuɗi, 'yan kwangila a ba su kwangila wadda to ta haka ake bi a sayar da mutane, wasu kaga mutane su sayar da 'yancinsu. To irin wannan hanyoyin aka bi, wasu aka ba su haƙuri, aka ɗauki mulki aka mai da shi kudu.
To tun da mulki ya koma kudu, sai aka yi tunanin cewa okay, kafin ma a mai da shi kudu, okay, bari mu dan ba su su ɗana. Idan aka yi na wani lokaci, su kuma sai sake su dawar mana da shi. While a baya can ba haka bane. Iya ruwa fidda kai. Muna da abubuwa biyu, mun fi su haɗin kai, mun fi su yawa.
Yanzu kai a matsayin ka bayan masanin addini kuma ɗan siyasa, kana ganin wannan siyasar da ake yi kamar ana yi karɓa karɓa, wanda ko jiya na ji wata minista, wannan Hannatu Musa, ta fito tana cewa ai ya kamata a bar mulkin nan a kudu sai ya shekara 8, tun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tsoho shi ma sai dai shekara 8. Wannan kana ganin ba daidai bane, ya kamata da iya ruwa ne fidda kai?
To ni ka san kowa ra'ayin shi ke faɗa.
Ai, ƙwarai da
Ni a gaskiya ni ban yadda da tsarin Karɓa karɓa ba, ni Mahmud Aftaka.
Karɓa.
To amma abu ne da an riga an aiwatar da shi, an yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba. To ya zama na rana tsaka kuma a ce babu shi, to ba zai haifar da alheri ba, ba zai haifar da zaman lafiya ba. Kuma a siyasance wasu ɓangaren za su yi tunanin cewa an ajiye su, ko an jefar da su, ko an yar da su, ko kuma an ci amanansu, tunda an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba.
Har yanzu a arewan kuma da ƙasa baki ɗaya, bari mu dawo yankin ku na arewa maso gabas. Ga wata guguwa ta taso, ko in ce wata gobara ta taso, duk da mutane suna ganin abu ne mai sauƙi. Maganan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda mutane na ce ai ba a ce ba za a tafi da shi ba, amma dai Bahaushe kan ce some some hauka zubar da yawu.
Haka ne.
Gashi wanda aka ba riko dan yankin ne.
Haka.
Sai Riƙon jam'iyya.
Riƙon jam'iyya kuma. Na'am.
To kaga sai a ce ai ba zai yiwu shugaban jam'iyya na can kuma mataimakin shugaban ƙasa na can, duk da riko ne za a yi congress. Amma wasu alamu na nuna cewa fa anya ba rami, me ya kawo rami? Ku ya kuka ji ko ya kuka gani? Saboda na ga mutanen yankin ku gaskiya suna ta jijiyar wuya akan haka.
To a gaskiya ba mu ji daɗin abubuwan da suka faru ba, musamman abin da ya faru a Gombe. Kusan dama akwai wannan ƙuran a nesa, amma bata bayyana ba.
Dama akwai ta a
Akwai ta a ƙasa. Duk ɗan siyasa da wadda suke cikin gwamnati, musamman a cikin jam'iyyar APC, sun san an huro, an kunno wannan wutan, amma bata bayyana ba ne sai a Gombe. Gombe ya zama abin da Bature yake cewa litmus test ground. Wurin ne aka je aka gwada, bari a gwada, bari in ta yi daidai yadda ake so, to da guguwan ta tafi kenan. To amma sai Allah ya kasance ya sa abun ya takaita. Misali zan baka. Mutane suna tunanin cewa an ɗauki Kashim Shettima aka yi Muslim Muslim ticket don addini. Ba don addini aka yi ba. Idan ka shiga idan ka eh, ni ya faɗa ba don addini aka yi ba, kuma zan ba da hujja na.
Kar wasu su ce yau daga bakin To me ce hujja?
Idan ka shiga arewa maso gabas, wurin mu kenan, akwai Taraba, akwai Adamawa, akwai Borno, akwai Yobe, akwai Bauchi, akwai Gombe. To a wannan jihohin gaba ɗaya, idan ka ɗauki PDP da APC a national election or national politics or presidential election, idan ka shiga Adamawa, duk wanda ya san siyasa, in aka buɗi baki aka ce ma yau in aka kaɗa zaɓen shugaban ƙasa, PDP za ta iya ci kashi 50, ba wanda zai mamaki. APC za ta ci kashi 50, ba wanda zai mamaki. PDP za ta iya cin kashi 90, ba wanda zai mamaki. APC za ta iya cin kashi 90. Misali ne a siyasa.
A waɗannan
In ka shiga Bauchi misali, a Bauchi.
A Bauchi.
Ai, a Adamawa misali. Idan ka shiga Bauchi, haka zai iya kasancewa, domin kowace jam'iyya tana da ƙarfin da ya wuce tunanin mutum. Idan ka shiga Gombe, haka ne. Idan ka je Taraba, PDP a zahiri ta fi APC ƙarfi. To idan ka je Borno, idan ka je Yobe, duk ƙuri'a presidential election da ake daga 99 zuwa yau, PDP ba ta taɓa cin Yobe ba. PDP ba ta taɓa cin Borno ba. Borno ita ce kaɗai jihar da kusan kashi 70 ko kashi 80 opposition take ci. Tun daga APP ta zama ANPP har ta zama APC. Saboda haka idan duk mutumin da za ka ɗauko, idan kana son ka samu block vote a kawo maka, dole ka ɗauko ɗan wannan yankin, wadda idan za a kaɗa ƙuri'a za ka ga APC za ta ci kashi 70, 80, 90 da wani abu.
Kaga ba za a yi wani tunani.
Saboda haka an ɗauko Kashim a Borno domin suna buƙatan su samu gaba ɗaya ƙuri'an Borno. Kuma idan ba shi suka ɗauko ba, ba za su samu wannan ƙuri'an ba. Saboda haka in suka samu kashi 90 a can, suka shiga Adamawa suka samu Kashi 50 50 50 50 50 ko 60 40. Suka shigo Bauchi suka samu 50 60, sorry, 50 40, 60 40, suka samu 60 40. Suka zo Gombe suka samu haka, suka zo kaza, sun haramta wa jihar Borno wa 'yan adawa. Saboda haka idan ka haɗa ƙuri'un gaba ɗaya, ana ɗora na jihar Borno, za ka ga ta yi nisa a sikeli. Wannan shine lissafin.
To ba batun
Ba batun magana, coincidence kasancewa ne yayi aka gan shi a haka. Wannan lissafi suka ɗauko, inda za su ɗauko ɗan can za samu ƙuri'an Yobe gaba ɗaya kashi 90, za samu ƙuri'an Borno kashi 90. Saboda haka idan ka haɗa ƙuri'un jihohi biyun, in ka haɗa, ba mamakin kaga sun kai na jiha uku a sauran jihohin da suke arewa maso gabas.
Suka rarraba
Ina fatan ka gane.
Na gane.
Wannan shine magana.
Menene, ko kuma in ce ban san me zaka ce Kashim, yawa.
So game da maganar Kashim, A ƙa'ida na siyasa, kamar yadda ake karɓa karɓa, lokacin da Buhari ke shugaban ƙasa ya fito daga arewa, Aka ɗauki ɗan kudu aka bashi mataimaki.
Arewa. Har suka gama.
Har suka gama lafiya lau. Lokacin da shi kanshi Tinubu ya zo, an ɗauko Shatima an kawo shi, an yi shekara ta farko, an yi shekara biyu. To ni ban ga dalilin canja Kashim ba, domin shi dama mataimakin shugaban ƙasa yana da wasu, yana da limit, wato yana da Yana da iyakan abubuwan da zai yi.
iyaka.
Kusan kullum aiki bashi ake yi, sai abin da aka amince masa shi zai yi. Saboda haka mutane suna kallon cewa kamar Kashim ya gaza a tunaninsu, wasu abubuwan da a tunaninsu kenan ya kamata ya yi bai ba. A'a, ba wai bai ba ne. Ka'ida dokar ƙasa abun da ta bashi shi zai iya aiwatarwa.
Tunda yana da shugaba.
Tunda yana da shugaba. To ba abun da mutum zai yi da ya wuce wannan.
Mutane na ganin cewa ai Kashin ma ba 'yan kudu suka hura masa wuta ba, 'yan arewa ne.
Haka ne, eh.
Musamman da aka bullo da maganar arewa ta tsakiya, arewa maso yamma, arewa maso gabas da sauransu. An ga lokacin su Sardauna ba haka abin yake ba. Ban san ko ya za ka kalli abin a matsayinka na wanda kuke harkokin siyasa shekaru da ɗan dama ba. Tunda mutanen yankin ku suka nuna cewa to idan 'yan yankin arewa maso yamma nan da muke kenan sun ce suna buƙatar mataimakin shugaban ƙasa, sun manta akwai kakakin majalisa a nan, akwai mataimakin shugaban majalisar dattawa, akwai shugaban rundunar tsaro ta ƙasa, ba fa shugaban Da irin waɗannan mukaman.
Haka, tabbas.
So me kake gani akan wannan?
Wato shi a siyasa akwai yaudara, kuma akwai 'yan jari hujja, kuma akwai mutanen da ba sa son su ga ana zaman lafiya a siyasa.
Yan gaza gani kenan.
'Yan gaza gani. Misali, kaga yanzu a ka'ida, ko da an cire Kashim, dan ɓangaren za a kawo, misali kenan.
Shugaban mataimaki.
Misali mataimakin shugaban ƙasa.
Kar a kai shi wani
Kar a kai shi wani wuri, misali, tunda a kakakin majalisa na nan, shugaban majalisar dattawa shi ma yana wani Mataimakin shugaba yana wani ɓangare daban.
Mataimakin shugaba.
To kaga abun tunda a tsaye haka yake, bai yiwuwa a ɗauko ne za a canza shi. Wasu mutane ne da suke son haddasa fitina suka taso da wannan gobaran na cewa a canja Kashim. Dalili ko shine wasu sun yi amfani da dama na riƙe jam'iyya a matsayinsu na shugabannin jam'iyya, su bi gwamnoni ɗaya biyu cewa ku zo, bari mu yi muku wannan tayin, ya kamata ku zo tunda za mu yi sabuwar tafiya zuwa gaba, bari mu canja Kashim. Misali, ina fatan ka gane, mu canja shi.
So, 'yan haɗa wuri kenan?
Yawa, 'yan haɗa wuri, ana son a haifar da fitina tsakaninsa da ainihin mai gidansa, shi shugaban ƙasa, a haifar da fitina tsakanin shi da mabiyan shi.
Mai gidansa, eh.
To amma cikin rufin asirin Allah, mu muna son Kashim. Shi yasa kaga abun da ya faru a Gombe da aka tasar da wannan fitinan ta tashi, aka so a ci amanar mu, aka so a nuna ba mu isa ba, mu kuma muka fito muka nuna ma duniya mun isa, namu ne.
Na ga alama kam an ce
Namu ne, kuma muna tare da shi har wa yau. Saboda Har yanzu muna tare da Kashim, kuma idan Allah ya so ya yarda, babu abin da zai canza Kashim, sai dai in an je zaɓe watakila Kashim bai da rai, tunda kaga shugaban ƙasa bai fito ya nuna cewa shi yana da matsala da Kashim ba.
Har yanzu?
Duk magana ne na 'yan siyasa da suke neman wani dama ko su tada fitina a siyasance, su je wani wuri su nemi kuɗi, ko su yi yaudara, ko su yi cin amana.
Da suke zagaye Amma aka ce za a canza shi, ko ba za ku yarda ba 'yan yanki?
Ba za mu canja shi ba, zai yiwu ba. Su yadda suka fito da shi, suka ga kuma abin da ƙuri'an da suka samu a zaɓen 2023, babu wadda za su kawo daga wannan yankin ya kawo musu wannan ƙuri'an, babu shi.
Uku, eh. To ga wannan To ga wannan murɗa-murɗa da ta fito a jam'iyyar ku ta APC, ya kake gani kuma ga sabuwar jam'iyyar ADC?
In ba Kashim ba.
Mutane na ganin cewa fa barazana ce gare ku.
Eh, to a zahiri Barazana ce.
Kai ka barazana?
Wannan shine maganan gaskiya.
Duk da kada
Ai maganan gaskiya ake, barazana ce.
An ce waɗanda suke jam'iyyar fa ba su da wani lissafi.
Ina zuwa. A'a, duk mutumin da ya san siyasa, ya san gaskiya, ya san hasashe, yake hangen nesa, barazana ce ga gwamnatin yau. Me dalili?
To.
Ita a kullum a gwamnatance adawa yana da daɗi. Barazanan shi ne a siyasa, ko ƙuri'a ɗaya ka rasa, barazana ce gare ka.
Kwarai kuwa.
Akwai mutum ɗaya da in ka ɗauko shi kana da ƙuri'a 100,000. Akwai mutum ɗaya da in ka ɗauko shi kana da ƙuri'a 500,000. Akwai mutum ɗaya da in ka ɗauko shi kana da ƙuri'a 10,000. To ire-iren su a duk lokacin da mutum ya barka, to a siyasa barazana ce. Wannan shine maganar gaskiya. Amma daɗin abun shine adawa yakan haifar da jam'iyyar, yake taimakawa jam'iyyar gwamnati ta tashi, ta miƙe, ta sake lale, ta sake sabon zama. Idan babu adawa, zaka ga gwamnati tana bacci. To ni a wurina wannan adawan daɗinta da nake ji shine zai taimaki gwamnatin yau ta ƙara tashi, ta ƙara miƙewa, domin ta ga ta ƙara tsayuwa, ta ƙara ƙaimi domin ta yi wa al'umma abin da ya dace. Domin yawanci a cikin gwamnati zaka ga idan mutum yana cikin gwamnati, mutanen da suke tattare da shi zaka ga ba ko da yaushe suke ƙoƙarin gaya masa gaskiya gaskiya bace, su nuna mishi abin da ba daidai ba kuma ba daidai ba ne. In yayi daidai za su ce masa daidai, in bai yi daidai ma za su nuna masa daidai, za su ce nuna daidai. Amma adawa, in aka samu adawa mai ƙarfi, zaka ga suna caccakan gwamnati, yana sa gwamnati ta dawo cikin hayyacinta, a gaya mata kaza ba daidai ba ne, kuma sai ga ta yi nazari, ta gane ba daidai ba ne, sai ta canja lissafi. Wannan shine daɗin adawa. To amma barazana ce. Amma da ikon Allah, tun daga zuwan su zuwa yanzu, in ka lura za ga akwai wasu abubuwan da an fara samun canje-canje a gwamnatance. Yanzu misali, shugaban ƙasa ya samu lokaci, ya ce zai zauna, zai ƙara nazari, ya ga ina aka fito, a ina ake, ina kuma za a yi. Kaga amfanin adawa kenan.
To, a ƙarshe Alhaji, ko in ce Honorable Mahmud Aftaka, idan muka kalli mutanen yankin Arewa maso gabas da 'yan jam'iyyar ku na APC, ban san me zaka ce musu ba dangane da irin, na farko dai barazana ce in aka yi yunkurin cewa ba za a tafi da Kashim Shettima ba a jam'iyyar Na biyu, ga wannan guguwar ta jam'iyyar ADC.
Gaskiya ce, gaskiya ne, gaskiya ne. Haka.
Ya kake ganin wannan al'amari?
To, abin da zan ce a nan shine Kashim ɗan siyasa ne. Kashim ya iya siyasa, yana da mu'amala kyakkyawa tsakanin shi da al'umma, yana girmama mutane, kuma ya san darajar ɗan adam a siyasance. Misali, jiya an yi wani taro a Abuja, ko shekaran jiya, na taron siyasa da aka yi, Adoki ya gabatar da littafin shi. Idan ka ga lura a wurin, a taron nan, su El-Rufai suna nan, su Kwankwaso suna nan, kusan babu wadda bai nan.
Duka. Dan kowane jam'iyya na
Dan kowane jam'iyya na wurin. Zuwan shi a wurin, me ya ce musu? Ya ce gaba ɗayan mu 'yan Najeriya ne. Abu ɗaya, in muna tunanin akwai bambancin jam'iyya, to abu ɗaya ya haɗa mu. Wanne ne abu? Shine Najeriya.
Najeriya.
Saboda haka interest in Najeriya shine a gaban mu. Ka duba yadda ya gabatar da Kwankwaso, ka duba yadda ya gabatar da El-Rufai, ka duba yadda ya gabatar da Ahmad Mu'azu, ya yi shi a siyasance wanda yake nuna ma cewa shi ɗan siyasa ne na gaske. Saboda haka ba mu da wani ɗan siyasa a yau a arewa maso gabas a cikin jam'iyyar APC da za ka iya ɗauko shi ya yi tasirin Kashim Shettima ko da da kashi 50 ne, babu shi.
To, iyaka arewa maso gabas ko a haɗa arewan ma gaba?
Bai yiwuwa. Misali, a yanzu muna maganar shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Idan ka ɗauko shi a cikin jam'iyyar APC, ko da arewa ne ka ɗauko shi a yau cikin mutanen da suke cikin APC, samun ɗan siyasa kamar Kashim yana da wuya. Wannan shine maganar gaskiya. Saboda haka mu a bar mu da abunmu. Taɓa shi ba zai haifar da alheri ba, taɓa shi ba zai jawo ci gaba ba, taɓa Kashim zai jawo ci baya a siyasance, a gwamnatance, a arewatance, musamman kuma a gwamnatinmu na APC.
Honorable Mahmud Aftaka, muna
godiya. Barakallahu fi. Na gode, Allah ya saka da alheri. Madalla, madalla, madalla. Insha Allah, ma salam. Alhamdulillah.
Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.
Masha Allah.